Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Akwai wani program da ake ta cike shi, wato kamar yadda kuke gani, ga sunan nan Nigeria Jubilee Fellows Program NJFP for Young Nigerian Graduates. So wannan wani sabon program ne, shi ma kamar da N-Power yake. So na san wasu da yawa suna da labarinsa, wasu kuma ba su sani ba. So abin da ya sa muka ce za mu yi bidiyo a kai, saboda waɗanda ba su sani ba kuma ba mamaki za su iya applying, to sai su shiga su applying. So amma shi ba kamar N-Power ba ne mutanen da ake buƙata gaskiya. Shi wannan ana buƙatar abubuwa da yawa waɗanda suke ga sanan dai kamar yadda kuke gani: must be a Nigerian citizen, sai ka zama dole ɗan Najeriya, sannan kuma sai ka zama graduate, wato sai graduate ne kan zai iya cikewa, masu digiri wanda yake da 2-2 kenan. Sannan kuma idan HND ne da kai, sai ya zama kana da upper credit. Sannan kuma ba a so mutum ya wuce shekara 30 kamar yadda kuke gani gashi nan. Sannan kuma ya zama baka aiki, sannan ya zama ka gama NYSC ɗinka, kana da discharge certificate na NYSC ko kuma exemption letter. Ga sanan dai kamar yadda kuke gani, abubuwa ne da yawa mutum zai iya shiga. Za mu ajiye muku link ɗin da mutum zai shiga ya ga abubuwan da ake buƙata da kuma link ɗin da zai shiga ya applying. So kamar yadda kuke gani gashi nan, abubuwan da za su bayarwa, za su ba mutane. Wato shi wannan program ɗaya haɗin kai ne da Najeriya da kuma United Nation. So waɗanda suka yi training, waɗanda suka yi applying kuma suka samu suka cancanta, za a yi musu training, sannan kuma za a ba su kuɗi da kayan aiki kamar yadda suka faɗa. So ga link ɗin nan da za mu ajiye muku, kun gan shi nan, gashi na how to apply, aka ce interested and qualified fellows should visit. So ga shi nan, wannan shine www.njfp.ng. So shine site ɗin da za ku shiga ku yi applying. Za mu ajiye muku link ɗin. Sannan kuma ga shi na application deadline, saura kwana nawa kenan? Saura kwana 18. Kamar yadda kuke gani, tun cikin August aka fara yi. So ga shi nan yanzu dai har saura kwana 18 kenan, 20 ga watan Oktoba ɗin nan za a rufe. So duk wanda yake da ya ga ya cancanta, to zai iya shiga ya cike abun. So idan mun turo muku link ɗin, da farko mutum in ya shiga, ga inda zai kawo ku. Wannan shine site ɗin nasu, wato wannan shine website ɗin nasu na NJFP NG ɗin, gashi nan kun gan shi. To tun a nan ɗin ma mutum zai iya shiga ya dudduba ya ga abubuwan da yake a cikin tsarin. So tsari ne dai kamar yadda N-Power yake, sai dai shi wannan bambancinsa ba kowa ne zai cike ba, dole sai graduate. Sannan kuma idan mutum ya cike ɗin, sai ya samu cancanta sannan za su neme shi. So idan mutum ya shiga site ɗin ya buɗe, daga sama ga wani guri nan mai layi-layi guda uku, so nan za ku taɓa. So da mutum ya taɓa, zai ga inda aka rubuta, gashi nan, home, eligibility, FAQ, blog, contract, apply now. Kawai sai ka taɓa apply now. So gashi nan, ga form ɗin nan zai fito ma, sai ka sa sunanka, ka sa last name, ka sa email, ka sa kai confirming pass, ka sa password, kai confirming. Yawa, da ka sa ka gama cikewa, za su tura ma link ta email ɗinka, sai ka shiga, sai ka ƙarasa cikewa kamar da yadda ake cike form. Na san da yawa duk an iya. So mu dai mahallin sha'ir ɗin kawai shine mu sanar da ku cewar gashi ga halin da ake ciki, ana ta cike wannan abun. Mutanenmu wasu duk da yawa ba su sani ba, shine muka ga ya dace mu bidiyo mu nuna wa mutane, sannan kuma su ma su tura wa mutane, saboda a samu a yi applying, mu ma mutanen mu su samu su shiga cikin wannan tsari. So a nan za mu dakata da bidiyon namu, sai kuma idan Allah ya sa mun samu wani update za mu ƙara sanar da ku. Har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, da ya daure mana subscribing na wannan channel tamu, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan a yi mana liking, saboda liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode.